Just one week ago, as the clocks were striking midnight and Nigeria was on the threshold of independence, there was a brief ceremony at which the leaders of three different faiths each said a brief prayer. We then realized, all of us, that however much we might imagine ourselves to be responsible for the happy accession to independence,
Najeriya, zo ku ji ƙasata. Ga mu dai Najeriya, ga mu dai Najeriya. Ƙasar haifar ubana, ƙasar haifar uwata, Aliko ginin bin ani Najeriya. ‘Yan Najeriya, ku mu ji tsoron Allah, sai mun gyara halin mu za mu ga daidai. Masu kuɗin na kuka, talakawa kuka, ya Allah ka kawo ɗauki Najeriya. Ni na rasa mene matsalar Najeriya, wasu burinsu a gyara a Najeriya, wasu burinsu a ɓata a Najeriya, wasu burinsu a maraba Najeriya. Ya Allah ka taimake mu a Najeriya. Ta ya za a gyara a cikin Najeriya? Cikin zuciyar mu kullum ba gaskiya. Kowa burin shi ya gan shi cikin dukiya. Maimakon ci gaba sai ci baya Najeriya. Ya fa kamata mu yi koyi da mazan jiya. ‘Yan uwana, mu duba tarihin mazan jiya, su Ahmadu Bello, Sardauna masu juriya, kullum maganar su ci gaban Najeriya. Sun mutu ne da san talakan Najeriya, sun taimaka wa talakawa ba magiya. Me maruru ba ya matse shi da dariya, mu daure mu gyara halin mu gaba ɗaya. Kar jikokinmu da 'ya'yanmu su sha wuya. Idan ba mu so a same mu cikin kaya, mu ji a ranmu za mu kyautata Najeriya. Duk dokin da baya tsalle da haniniya, dole a gan shi ya gaza kogun kwalliya. ‘Yan Najeriya, kar mu zama haka duniya. Yawan arziki duk an san mu a duniya, ba mu da tattali habawa Najeriya. Barde mai gudu a daji mai juriya, ko kuma duk gudun barewa ba gajiya, da kuma ɓarnatar kuɗi gun mai dukiya. Dukan takamar su wataran sai sun